Idan Allah ya ƙaddari lokaci kaza za ka samu wadata ka yi arziki, ko da duk mutanen ƙasan za su talauce, kai za ka yi. Inda kuma Allah bai ƙaddari lokacin ne rabonka yake ba, ko da kowa yana samun albarkan komai yana yi yana samu kuɗi, kai ba za ka samu ba. Amma abin da ake buƙata gurinka, tunda ba wanda ya san ƙaddara cewa rana kaza ka rubuta za ka yi kuɗi ko rana kaza za ka samu arziki, sai ka kyautata zaton cewa a wannan yanayin da ake ciki a lokacin ne kuma zan iya samun arzikin nawa. Ma'ana ba za ka naɗa hannu ka ce to ai komai ya yi kaza ba ni shi kenan sai in jingina. La, asali abin da ya kamata ka duba rayuwa idan ta canja, ta ya kai za ka mu'amalanci rayuwa, tunda dai kana rayuwa a cikinta. Bi ma'ana ka yi adjusting wasu abubuwa ta rayuwarka. Abu kaza ne ya yi tsada, ka saba da shi da sauransu, ga yanda kake mu'amala da shi, sai ka sake sabon lissafi. To tunda abun nan na kaza nake siya da, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza da shi, to ya kamata in canja dabara yanda nake yi. Mai ya yi tsada, ka duba me kake yi da mai kafin ma ce abin da zai tasirantu akan wannan. Allah ya sa alheri ne da yau. Sai mu duba yanayin rayuwarmu, sai ka duba yanzu me za a yi ka samu sauƙin wannan, ko da baka sami ƙarin kuɗin shiga.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.